إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, muna gode Allah. Yau insha Allah za mu tashi kan darasi na 19, kuma muna na cikin shafi na 17 a cikin wannan littafi na Sharh Usul Thalatha na harshakin malami a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ya gafarta masa, wanda ya samu sharhin babban malami Al'allama Sheikh Abdulaziz bin Baz, Allah ya ji kansa da rahama. To idan ba a manta ba, kusan karatun namu muna nan ƙarƙashin waɗannan ababai guda uku wanda mala ya ce mana wajibi ne musulmi namiji, musulma mace da su san wannan. Shine batun maganar ka yadda ka gane Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya halicce ka, arziki kuma hannunsa yake. Duk wannan tamarmusar da ake yi, idan ya ga dama ni kai su su yi arziki sai sun yi, idan kuma ya damƙe ya rige, saboda haka babu wanda ya sai azurta ka. Ka san wannan. Mala ya jero dalilai masu ƙarfi. Sannan abu na biyu wanda shine mala ya gaya mana, lallai maganar biyayya ga Allah, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan kai afwan, kada ka kuskura ka yadda ya zama na cewa a wajen bauta wa Allah ka tara Allah da wani. Can tun da ka yadda da rububiyarsa, aikin nasa ne, shi yake yi, ba wanda yake aikin. To kuma ka yadda ba wanda za ka bauta wa sai shi. Duk matsayin mai matsayi to ba za ka bauta masa ba, Allah kaɗai ake bauta. Abu na uku shine inda muka tsaya, kada ƙaunarka da soyayyarka ta dinga kasancewa ga mutanen da yake maƙiya Allah ne, kafirai. Suna tara Allah da wani, sun kafirce ma Allah, suna fushi da Allah, suna yi wa Allah ta'addanci, ga ƙiyayyarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan ka nuna kana son su, kana sha'awar su, kana mu'amala da su, ba wuce aka kira a kasuwanci ko kar a zauna wuri ɗaya ba, a duk wannan za a yi. Amma dai har ka zauna har ma ka ji mutum yana kumfar baki, wallahi gara arne da shi. A'a, Allah da kansa ya nuna mana ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To ita wannan matsalar ta ba za a nuna ƙauna ɗin ba, dama mun fara ta sai lokaci kuɓuce muna a nan shafi na 17 kan wannan wahazi masalatu thalitha. Ya ce wa hiya min ahammil wajibat, tana da cikin muhimman wajibai. Domin karanta wannan gabar za mu tashi wa kala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce bayan waccan aya da Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu. Ba za ka taɓa samun mutanen da suke yi wa Allah ta'addanci, wannan waɗanda mutanen da suka yi imani da Allah suna nuna ƙauna da soyayya ga waɗanda suke wa wato Allah subhanahu wa ta'ala ta'addanci ba, walau kanu aba'ahum, ko da iyayensu ne, aw abna'ahum, ko yayansu, aw ikhwanahum, ko yan uwansu, aw ashiratahum, ko danginsu. To ko ma waye, ko me matsayinsu, ubangidanka ne, wani isasshe ne, to saboda haka ba za ka amince ka yadda da shi kan wannan ƙauna ko wata soyayya da za ka nuna masa ba. Na faɗa mana abinda shari'a ta ajiye, ko da gado tsakanin ɗa da uba, in dai uban nan kafiri ne, to ɗan nan ba zai ci gadonsa ba, ko ɗan nan kafiri ne, uban ba zai ci gadonsa ba. Saboda haka an raba hanya.
Musulunci babban abu ne, Allah mu riƙe shi da ƙarfi, khuzul kitaba bi quwwa, sannan udkhulu fi silmi kafa. Ba ce kun ta shiga musulunci to ku shiga dungurungun ɗinku gaba ɗaya. Kada ka sa kai ganga jikinka na waje, a'a, a shiga dungurungun, ka yadda da duk abin da yake ciki, ka yadda da duk abin da ya tabbata na gaskiya ne wanda Allah ya bayyanar ko manzansa sallallahu alaihi wasallam ya zo isar. To wannan shi ake buƙata. To sai Allah yake faɗin ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya. Allah ce la tattakhidhu Yahuda wan nasara awliya. Ga doka Allah ya bayar, ya ce kar ku kuskura ku riƙe Yahudu da nasara a matsayin masoya, ba'aduhum awliya'u ba'd. Sashen su yana nuna ƙauna da soyayya ne ga sashi, suna son junansu, kai kuwa ba su babu kai. Saboda me? Dama al-kufur millatin wahida, shi kafirci hanya ɗaya ce dama. Duk wanda ya bullo ta yamma ko ta gabas ko ta kudu ko ta arewa, inda sun haɗa nasu na nasu, sun san kansu, sun san junansu, amma ba ruwansu da wanda bai shigo su ba. Walan tarda ankal Yahuda walan nasara to hatta tattabi millatahum. Da Yahuda nasara dama su a tsarin su ba za su taɓa yadda da kai ba sai ka bi tafarkin su. Yanzu ku duba abin da suke taiwa 'yan Hamas nan Falasɗina nan mal. Sun zo suna ta ƙoƙarin sai sun ƙarar da su. Ba a bar asibiti ba, ba a bar mara lafiya ba, ba a bar mata ba, ba a bar yara ba. Duk wani wuri muhimmi. Yana jin wancan makon ne kusan yawan masallatan da suka rugurguza yana da yawa. Amma alhamdulillah da kun ga ita ƙasar Iran ta kuma ta shiga musu, ta taimaka musu. Amma nasu na nasu ba gashi sai Amerika ta fito tana maganar cewar za ta taimaka wa ita kuma Isra'ila ba. To kun ga tabbatar kenan a jona suke kenan. Yanzu da Hamas za su ce saboda haka sun yadda su ma Allah kiyaye, ba fata ba ko? To da shi kenan fa za su ce an wuce wurin. Yanzu da sun zama kafirai, wa zai kafirci? Kafirci ai bala'i ne, Allah ya raba mu da shi. Mu tararri imanin mu kullum yana gaya mana, saboda imanin nan wallahi ba ka da shi gaje gaban Allah shi kenan ta kwaɓe mutum. Allah ya sauka. To da haka Allah ya ce wa man yatawallahu minkum, duk wanda ya jibince su daga gare ku, fa innahu minhum, to yana daga gare su. Duk wanda ya zama na cewar kaunarsa da soyayyarsa ta zamanto ga kafiri ne, a to shikenan shi ma can sai ya hada shi can. Ay ar-rajulu ma man ahabba yawm al-qiyamah, ma ko sai yana tare da wanda ya suke so ko a kiyama, inda ka nuna wani kake so shikenan. Man tashabbaha biqaumin, inda Allah ya ce fa huwa minhum. Duk wanda ya dinga kamanceceniya da wasu mutane to yana cikin su. Na kai na su ko zaɓe aka zo na faɗa mana ba kai ba layin kafirci, ba kai ba layin kafirci, ka tsaya ka bi muminai, ka bi mutanen kirki. Amma ga musulmai sun zo sun jeru, ba za a zaɓa ba za a zaɓa, ka tabbatar kai wa kanka adalci, kar a kuma. Wannan dai sai da aka faɗa musulman ne, amma aka ce da yawa an fuffuto mu ma duk mun yi magana muka ce a kiyaye shi, aka ƙi. To yanzu kuma ga abin da ake ta ɗiba. Allah sauƙi. Matarsa ma na ji ta fito tana batun ba laifin mijinta ba ne, wai ba shi ya karzo min ba, wai rataya aka ba shi, shi zuwa ya tarar dama wai an yi ɓarna. Ita ma ta sake firgita mu sai nan da shekara 2 insha Allah, nan da shekara 2 za a fara jin daɗi. To wanda ya mutu ya mutu ko? Wanda ya shiga uku ya shiga, wanda ya shiga 100 ma ya shiga. Sannan wannan albishir ɗin nata ai bai mana daɗi ba. Kuma ni sai suke bani mamaki, mutumin da ka zo ka tarar da an lalata abubuwa, in gyaran za ka yi ya za a gane kana gyara? Ka daɗa danna mutane cikin wahalar da fiye da abin da suke ji a baya. A baya ba mu sha wannan wahalar kamar haka ba. Shi kuma na ana gasa mutane ga shegiyar ƙarya malam, su ce ai zuwa lokaci kaza, zuwa lokaci, duk lokacin da suke ta ɗiba fa har yau ba su samun wani abu na fita ba. Yanzu matatan man da ake magana za ta tashi ta Rivers ko Port Harcourt, ta tashi ba ta tashi ba. Aka ce wata 6. Ɗan ƙwadago kun san da farko ana cewa an zare tallafin, da suka zauna sai aka ce musu zuwa Disamba ɗin.
Disamba ta ƙare waccan shekarar ba ta ƙare baya ba, aka ce zuwa August. To yanzu an ma shiga kama kama ce ake da Allah kar a damu, kusan duk duniya ne rigimar me sunan ƙasashen nan guda biyu da suka yi ta yi ne. Ban ji ba. Yawwa, Ukraine da Rasha. To nan yanzu ake ta jingina abin, ai har yanzu matsalar ne. Idan ana damuna a ce wani hanyoyin ruwa duk ba su da kyau, haka dai ake ta gaya mana wannan magana. Wallahi nan gaba dai kan in an gaya mutane ku daina ruɗuwa da wasu tsiraru da suke fitowa sai su yi ta gyara mutum saboda dalilansu. Saboda dalilansu. Yanzu wannan aka ce musulmi biyu ya fi musulmi ɗaya. Ko a ina Allah ya faɗa? Saboda haka ba ruwanmu da wannan. Kuma akwai alamu ma na cewar kaga kusan matan ne suke juya su, sai zama na mace ce take kusan ma mulkin. Da danna mutane cikin wahala, me ya kwanta ba da shawarar kirki, ko da ma tsiyar mai ƙwaya ɗaya kenan. Ai duk shugaban da za a ce maka ya zo zai shugabanci ba ta ƙwaya ɗaya, kai ka san bai san ma meye rigima cikin gida ba, ballantana ya san ta waje, bai san hayaniya ba, bai san matsala ba, bai san adalci ba. Ba Allah da kansa ya ce idan ko ga ba za ku yi adalci ba, ya ce mai fawahidatan ko sai ku yi guda ɗaya. To yanzu bai san yadda zai rabon kwana ba, bai san inda idan za a yi tafiya ba yaya haƙƙin wance an take ko ba a take ba. Sai ka gansu kuma daga ɗaya ɗaya biyu uku shikenan yayan kenan, ballantana ma su san suna da yawa ma ba san yaya wannan ya an tako ta nan, wannan ya an tako ta can. Annabawa duk lokacin da za a aiko su, kafin a aiko su ku duba gani sai an ba su kiwon dabbobi, duk makiyaya suke zama, saboda yadda za su karɓi haƙƙin wata. Ga namun daji sun fito suna ƙoƙarin su wabci wannan, to mai kiwon nan yana ƙoƙarin ya ƙwato kar a zalunci wannan, wannan ta tunkuyi wannan, saboda haka zai zo ya raba, ya tabbata kuma kowanne ya bashi abinci ya ci. Wannan shine tsarin ba. Amma su wannan ba su san kowanne ba, balle na dabbar balle na mutum, ba wanda suka sani. Kuma a gidan saboda haka shikenan, saboda tsabar su kullum a tattali suke dama, to su ba za a ci da yawa ba, a kar ma ya tara matan da yawa ma ballantana. Yanzu mu din ma ba gashi ba yanzu. Yanzu an ce wai mata murna suke, wai yanzu sai ce fa ne ba zancen za a yi mata kishiya. To kuma ana cewa matasa wanda duk bai aure ba hanya ba kyau, an ce ya tsaya tukuna. Abin da yanzu ake ta faɗa kenan. Gani? Allah baka faraga kana da yanda za ka yi wannan alkhairi ne, saboda haka shikenan. Kuma manzo Allah da kansa ya ce mu tara iyalan nan, amma dai ka tabbatar ka san za ka iya. Amma malam mutum yana da wannan ƙwaya ɗayar sai harkar boko, kuma shi gidansa kaɗai ya sani, bai san rayuwar wasu ba. Kuma da yawan za ka gani ba su yi zama cikin talakawa ba, ballantana a ce katangar waccan ta faɗi tana buƙatar taimako, ko zai shiga cikin kasuwanninku. Shi komai nasa kawai na musamman ne, luxury abubuwa kawai, rayuwarsa luxury ce, luxury ce. To na ruwansa da kai. Ka duba irin motocin da ake hawa, motocin da ake saya, an siyo jirgin sama, an fita waje duba lafiya, an yi menene. To kaga wahalar dai tana wa kan talaka. Kuma wannan ƙarin man zai ta cutar da mu wallahi. Muna ta faɗa musu ba sa ji. Sai mu riƙe Allah kawai. Eh, mai ta tuba, mai ta istighfari, kuma mu yi ɗamara mai shiri. Allah ka kai mu. Taliya idan ka idanta haramun wallahi. A lokacin zaɓe ba a tamfa idan ka idanta. Duk yanzu wannan shine tanadin su, saboda sun gama raina hankalin kowa. Yanzu nan an matse ka, an matse ka, an matse ka, lokacin ya wuce ce kar ka damu wallahi, kurakure muka yi, ai duk za mu gyara. Ga dan wannan sai a yaudare ka, yi maka wayo, a yi maka dabara. Wallahi ka karɓa gidan jiya, abin da za su yi maka wallahi sai ya fi na baya, sai ya fi na baya. Tun da dai wancan da ya shekara 8 ɗin da muke tutiyar ma namun ne, aka nuna masa ƙaunar da ba taɓa nuna wani ƙauna ba. Me ya yi maka? Dai ba wahala aka sha ba. Kuma shi ma haƙurin ya ta bayarwa ya shekara 8. Kwai san da kunnensa fa yadda ya cinye dala miliyan 25. Kunne kawai, ciwon kunne da ya fito. Wanda ce an kashe dala miliyan 25. Allah sauwaƙe. Me ƙoƙari mu gyara, kar mu ta shan wahala. Allah bai mu don mu sha azaba ba. Ya yi mu don mu yi walwala, mu samu sauƙi. Kuma mafi sauƙin abin da zaka samu ba kamar abinci. Abinci ya maka sauƙi, zaka ci ka ci ka sha.
Duk wanda suke fice nan suke ta guduwa, wallahi abinci suke samu a can, hankalin su kwance, ba su da wani wahalar abinci. To nan ku ba abinci, ga matsalar tsaro malam, ga yanzu an sa mutane tafiyar ƙasa, yaran ma ana neman a kashe ilimin su wajen tafiya makarantu. To abin hawa tsada, komai ya lalace, komai ya narke. Allah muna gare ka, Allah ka ba mu fita. Yawwa. Wa inna Allah la yahdi al-qawm adh-dhalimin, lalle Allah tabaraka wa ta'ala baya shirar da mutanen da suke azzalumai ne. Wannan aya tana nan a cikin suratul Ma'ida, aya ta 51. Sannan wa qala azza wa jalla, Allah maɗaukaki ya sake faɗa, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim, hakika kyakkyawan koyi ya tabbata gare ku ga Annabi Ibrahim, wallazina ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi, idza qalu liqaumihim, a lokacin da suka ce da mutanensu, inna bura'a'u minkum, saboda haka mu mun yi bara'a da ku, ba mu babu ku, wa mimma ta'buduna, da abin da kuke bauta, min dunillah, koma da bayan Allah. Dama hanyar kafircin da suka ɗauka shi yasa suka yi ayaga, babu su babu su. Dama ma'anar abin da ake nuna maka, kada ka nuna jibinta, ƙauna, soyayyarka ga wanda yake maƙiyin Allah ne, kafiri ne, a karkai. Allah ce kafarna bikum, mun kafirce muku, wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha abadan, kuma ya zamana cewar gaba da kiyayya tsakanin mu da ku ta zamanto ta har abada ce. Hatta tu'minu billahi wahada, za ta kare matakar kuka yi imani da Allah shi shi kadai. Idan kun da yanzu bautar ku ta kan nuna ga Allah ce, to yanzu mun haɗa hanya da ku, muna tare da ku, kuna tare da mu. To kun ji yadda lamarin yake. Wanda ya bi Allah naka ne, wanda ya ƙi Allah nasu ne, ban ruwanka da shi, rabu da shi, wannan na shaiɗan ne, na shaiɗan ne. Amma ka zauna ka ta lallaba kafiri kana ta kai, a'a. Mala ya ce fala budda, babu makawa, min al-baghdha wal adawa, na daga kiyayya da gaba tsakaninka, li ada'illah, ga makiya Allah. Ya ƙi Allah, yana zagin Allah, yana cin mutuncin Allah, kuma sannan kuma ka ce naka ne, a'a, gaba fafar. Wa mawaddatul mu'minina wa muhabbatihim, da kuma nuna ƙauna ga mu'minai. Shi mu'mini yana nuna ƙaunarsa ga mu'mini dan uwansa, kuma yana nuna soyayya ga dan uwansa mu'mini. Ba ma kamar irin wannan lokacin ko kun ga wahalar rayuwa, amma kaga mu'mini yana murtuke dan uwansa mu'mini fuska, saboda zai tambaye shi ce wallahi ban ci ba, sai ba ka taimaka mun ka. A'a, ai yana murtuke fuskar ne wai saboda ma kar ma ka fara ma yi masa wata magana. Da Allah mu canza wannan tsasala, ba daidai ba ne. Dole fa sai da taimakekeniya tsakaninmu fa, sai da ƙauna, sai da soyayya. Ba a ce in baka da shi dole sai ka nemo ka bayar, a'a, baka da shi Allah ta'ala ya hore maka, amma kana da shi kai taimako, ko mutum ɗaya ne ko mutum biyu ne, wallahi ko da da fiye wata ne a yanzu. Balle ku duba harkar rashin lafiyar nan malam, ana ƙoƙari. Za ka ga mutum yana kwance asibiti ko yana gida, in dai za a je ɗin nan, yar abarba, yar ayaba ko ɗan lemon zaƙi, sai an riƙe an tafi da ita. Amma na yarda da shawarar da na ga wasu suna bayarwa, suke cewa yawancin wannan kayan ayaba, fruits da ake kaiwa, za ka tarar mara lafiyan ma baya iya ci, ba iya ci. An kai sai dai 'yan jinya a ce ku ɗauka, ko a fita da shi a kai gida, ko ƙarshe a bar shi ya ruɓe. Amma da yanzu ka kashe 3,000 na wannan kayan ko 5,000, da ka je sai ka miƙa musu, watakila an rubuto paracetamol, ba kuɗin paracetamol ko yaya, ka warware musu matsalarsu ko baka warware ba? Yawwa, alhamdulillah. To ai la'akari da wannan, mutane gaskiya suna da buƙatuwa ga wannan madarar kuɗin. Wataƙila kuma a lokacin bakinsa babu daɗi. Ana faɗa muku mun taɓa zuwa dubiya nan asibitin Murtala, na cikin emergency, wanda muka tafi tare da shi mun rakiya yana ta gefe na, ashe wani yaro nan yana ta kukan ita wadda take jinyarsa yayarsa ce, a siyo masa lemon kwalba ya sha, lemon kwalba yake so, ita kuma tana ta lallaba shi. Ni a lokacin ban ma ji me suke, amma shi ashe duk akan kunnensa. Yaron nan kawai lemon kwalba, ita kuma tana ka yi haƙuri, to bari baba ya zo.
Sai ya juya sai ya ce musu, da Allah yaya, me yake damunsa? Shi wai lemon kwalba yake so, ni kuma wallahi ban da kuɗi. Shi ne ya ɗauki kuɗi ya ba su, ya ce gashi nan. Mun fito yake gaya min, ya ce ai, ya ce baka ji me yake faruwa ba ko? Ya ce kaji kaji kaji. To kun ga ga buƙatarsa. Yanzu in ka zo ka ba su ayaba, shi in ka ba shi ayaba ya ci ba za ta yi mar ba. Ba ta yi mar ba. Wani a sannan bakinsa ɗan nama yake so hakan nan, to ko tsallaka ya yi yanzu da wannan 3,000 da zaka ba su ko 2,000, aka siyo masa balangon 500, in ya ci, ya kake jin addu'a da farin cikin da ka sa masa kai bayan da Allah zai sa ma farin ciki? An fahimci wannan da kyau? Yawwa. Saboda haka duk lokacin da idan muka tashi din, mu dinga la'akari yanayin rayuwa ya canja yanzu, tunda mutane ana son zumunci wala muna da ƙoƙari fa. Wallahi mutanen mu suna da wannan ƙoƙarin. Kaga a hakan duk da tsadar a daidaita, duk da wahalar man fetur ɗin, duk da tsadarsa, amma haka zaka ga mutum ya tafi asibiti ya je ya yi dubiya. To wallahi kai da kai dubiyan nan, daga lokacin da kai ka je da la'asar har garin Allah ya waye, ma'aikin Allah ya ce mala'iku 70,000 ne za su dinga yi maka salati, suna roƙa maka Allah gafara. 70,000. To ya kake zato kuwa? Ai ka samu alheri ma. Na'am. Eh, da kai rauni.
Kullum asuba ya yi.
Allahu akbar. To kuma wannan abin shi ake so, saboda kaga abokan zaman mu kiristoci wallahi suna yawan zuwa.
Suna zuwa sosai, ta yake ba mu.
To. Haka kurkukun nan abin da ake ta faɗa kenan, dan Allah musulmai ƙofa a buɗe take. Ina ta jin shi kakakin gidan kurkukun nan yana ta magana, mutanen musu dinga zuwa. Wallahi malam, zancen fa babu daɗi, ka ji har mutane suna barin addininsu na gaskiya suna canja addini saboda suna kallon wata mu'amala ko kula da ake ba su. Laifinmu ne, musulmi ba a san shi da wannan ba. Mu aka sani Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abun ya nuna mana shi. Yahudawa ya je ya duba su, ya taka ya je, ballantana uwa uba kuma musulmi malam. To mu nuna ƙaunar mu da soyayyar mu ga ƴan uwanmu muminai, wannan muhimmin abu ne. To shine malam ya ce hakazal mu'min, haka yake mu'mini yuhibbu awliya Allah. Shi mu'mini yana son masu san Allah. Ya ganka kullum masallaci malam, kullum kai ne kana tare da wannan, ai masallama, ai wannan, a yana tare da wannan. Wa yata'awana ma'ahum fil khairi, sannan yana ana hada kai da shi wajen kyautatawa. Duk wajen aikin alheri to za ka ga shi ma yana cikin wannan taimakon. Duk abin da za a yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku duba ku gani, ko sahabbai sun rabe sai ya ce to ni kuma me zan yi? Ko yinin masallaci ne ya ce a to ya kamata ni kuma in ɗauko bulo mana ai da ni. Ba wata kafafa da zaka janye, ana aikin Allah kai kuma ka zame, ka zo a yi da kai, ka zo a yi da kai, ka shiga ranar sai ka ajiye shaddar ka kai ma wani leshin ka wannan jangene yana da manya-manya atamfofi ranar a'a ke ce a haba a zo ana harkar makaranta, masallaci, harkar marayu, ga gwal ɗina ku je ku sayar da wannan ɗan kunnen ko wannan zoban, me zan yi da shi? Ina mutuwa fa riƙewa za a yi, rabarwa za a yi, shikenan. Amma wancan zai bi ni har cikin kabari na. To haka ya kamata kuma haka ake so lalle mu kula. Wa yakrahu ada Allah, kuma sannan shi mumini yana ƙin maƙiyan Allah. Wa yubghiduhum, yana fushi da su, wa yu'adihim fillahi, sannan yana rigima da su a cikin sha'anin ƙiyayyarsu da Allah. Wa in da'ahum ila Allah, ko ba da yana kiransu yana wa'azantar da su, ku zo ku ba Allah. Kuma haka wa in aqarrahum fi biladihi, kuma koda ya zaunar da su a ƙasarsa, wa akhadha minhum aljizya, ya kuma karɓi haraji a hannunsu. Akwai jizya na haraji da ake karɓa, shikenan ku zauna, babu za mu yaƙe ku ba, ba yaƙi tsakaninmu, amma ku biya mu kuɗi sai a zauna tare. Kawali al'amr, kamar wanda yake basarake, wato shugaban ƙasa ko shugaban gari ko mai unguwa, to ƙasarsa ba za su zauna ba sai an yi wannan yarjejeniya. Da anna rasulu sallallahu alaihi wa sallam akhadha al-jizya, malai ce domin annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karɓi wannan haraji min al-yahudi wan nasara wal majus, daga hannun yahudu da nasara da majusu.
Duk wannan ya karɓa. Shine inda kun ga Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Allah yana faɗin ku yaƙe su, ku yaƙi alladhina la yu'minuna billah, waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar lahira ba, kuma ba su haramta abin da Allah ya haramta ko wanda manzon Allah ya haramta, kuma ba sa yin addini na gaskiya daga waɗanda aka ba wa littafi, hatta yu'tul jizya. Ana Allah ya ce har sai sun ba da haraji tukunna, kuma su bayar an yadin daga hannunsu, wahum sagirun, suna masu kaskantuwa. Don suna son a zauna lafiya to su yi wannan. Saboda haka wa akhadha jizya, za a karɓi jizya minhum daga wajensu, fiha daga cikin aunin lil muslimina, wannan taimako ne ga musulmi, la muhabbatin lahum, ba wai yana nufin soyayya bace. Wato akhadha al jizya minhum, za a karɓi wannan haraji daga hannunsu idza lam yadkhulu fil islam, matakar ba su shiga cikin musulunci ba. Wala yuqataluna, ba za a yake su ba, bal yuqarruna ma bughdihim fillah, za a zauna tare da su amma ta cikin ana ƙin su, ana fushi da su saboda ƙin Allah da suke, wa adami muwalatihim, da kuma wato rashin nuna soyayya gare su, ba kai ba jibantar lamarinsu, ba kai ba nuna ƙauna gare su. Babban abu jama'a, mai imani da Allah, mu riƙe Allah, mu so Allah Tabaraka wa ta'ala. Imani, imani ina gaya mana, ko me ya same ka kuma duk wannan wahalar, kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana, ai huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah yake gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa musu ba abin da zai same mu sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta mana. Abin da Allah ya rubuta mana to shi ba wanda yake jimbitar lamarin mu sai Allah, kuma ga Allah ne mu'mini suke dogara. Ba za ka dogara da kowa ba, ka dogara ga Allah. Da rashin lafiya, da warkewa, da talauci, da samun arziki, da walwala, da koma menene, ka sani daga Allah ne, daga Allah ne. Wani ba zai ɗora maka ba, wani ba zai ɗora naka ba. Kada dan larura ko ta same ka ko ta samu naka ka iya ɗauka, a'a, ko maƙocinka ko ɗan uwanka ko abokin aikinka ko abokin kasuwarka. Ka san yanzu ko kasuwa ce aka gabata garawa, sai ya ɗora wa maƙocinsa da yake ciniki cewa laifinsa ne. To ina ruwansa? Ku daina irin wannan, ba kyau, ba kyau. A zauna da mutane lafiya, ka yi imani da Allah, ka yadda larura ba mai ɗora ta kawai sai Allah, sai Allah. Allah ta'ala ya gane da mu, kuma Allah ya karɓa mana. Allah ka yaye mana wannan musiba da wannan bala'in. Allah ka ba mu fita. Za mu kwana nan saboda lokaci insha Allah, sai mako mai zuwa sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana rangwame, ya mana afuwa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.